It's 5:47 a.m. It's 5:48 a.m. It's 5:48 a.m. It's 5:49 a.m. It's 5:49 a.m. It's 5:49 a.m.
5:53 a.m. It's 5:53 a.m.
Yake nufi bi qawlihi la masjidun ussisa ala taqwa fi awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, da Allah ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Shine to akan sa aka yi rigima. Wani masallaci ne wanda aka fara ginawa wanda a cikin sa akwai ainihin wato mutane yuhibbuna an yatatahharu da suke son su barkaka. Sai annabi faqala ar-rajul al-khudri, ar-rajul al-khudri sai ya ce huwa masjid rasulillah, shine masallacin Annabi. Wa qala al-akhar ay ar-rajul alladhi min bani Amr bin Auf, sai ya ce huwa masjid Quba, shine masallacin Quba, mawqi'un bi qurbi madinati an-nabi min jihati al-janubi, a ɓangaren kudu yake da Madina, nahu milaini, kamar da na ga muku tafiyar mulbi ce, dan da mun hau mota mala daga nan da nan kaje, da mu ma ba mu waye ba ne yan gari da aka san za mu riƙa zuwa, an gane to dan baka san hanya ba ne, amma da kawo wani zai ce ma riyal 10, an gane mara tausayi kenan malam, ai bai fi riyal 2 ba, a riyal 1 ake kai mota sai da muka waye sai mu zabga riyal 10 nan mu bayar, sai ya tayawo da kai a Madina, dan ka fahimci akwai nisa, wallahi haka suke, sai ya tayawo da kai zagaya da mai hanyoyi mai sai ga an kawo ka. In ka samu mutumin kirki sai ya ce ma kawo riyal 1, da ya tafi ya gabu ya ga nan da gani, saboda ya san hanyar da zai bi ga ta nan dodar nan da nan aje. Amma wancan wai dan ka gano ina da nisa ya karɓi riyal 10 ka da aka ringa taskarar mu riyal 10 ko kuma riyal 5 5 da muka waye muka gano ya ga riyal 1 malam sai ka za ya ƙyale ya ga wani yaro an gane ya ga ce riyal 1 nan malam sai ga kai riyal 2 sai kai. Wa ta ya rasulullah, sai suka je wajen annabi fi zalika cikin wannan rigima da suka yi. Faqala sai annabi ya ce ai huwa al-masjidu alladhi usisa ala taqwa al-madhkuru fi qawlihi ta'ala. Fassara annabi shi yake fassara mana Qur'ani. An gane wanda ya zo a cikin alqur'ani nan da Allah ya ce la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma bihi, hadha al-masjid shine wannan masallacin. A wata riwaya sai annabi ya ce huwa masjidi, ai shine masallaci na. An gane yani masjidahu, kaga wannan riwaya ta fassara mana. Wa fi zalika, amma dai a wancan masallacin na Quba khairun kathirun, shi ma akwai alheri mai yawa a tare da shi. An gane domin yana da falala kamar da Imam Tirmidhi zai ma ba yanzu yanzu nan akan sa akan falalan masallacin. Malam ya ce wannan hadisi na Abi Sa'id al-Khudri hadisi ne sahihi gangariya, domin Imam Muslim ma ya fitar da shi. Akwai ayyuka guda 10 da suka rawaito wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun. Kaga hadisi ne gangariya, inda kaji ya ce ma hasanun sahihun, ai Imam al-Bukhari ko Imam Muslim sun fitar da shi. Haddathana Abu Bakr bin Ali bin Abdullah an Ali kai daga Ali bin Abdullah ai al-Madini kenan, ɗaya daga cikin manyan manyan malaman Imam al-Bukhari. Kale ya ce sa'altu Yahya ibn Sa'id al-Qattani kenan, shi ma ɗaya daga cikin manyan manyan malamai, malam siqatul hujjatun hujja ne malam. An Muhammad bin Abi Yahya al-Aslami, daga ainihin Muhammad bin Abi Yahya al-Aslami fa qala sai ya ce lam yakun bihi ba'thun. Ya wai waɗannan manyan manyan rijalul hadisi ne, shi Muhammad Ali bin Muhammad al-Madini bin Abdullah al-Madini da Yahya bin Sa'id al-Qattan sun hukunta ma mutum ya hukunta. Sun ce wani sakatun ne shikenan, sun ce wani ba mutumin kirki ba ne sun hukunta digin sa. Suna ɗaya daga cikin rijalul hadisi. An gane rijalul ilmul hadisi. Dan Allah kuna ganewa? Sai suka tambaye shi akan Muhammad ɗin nan bin Yahaya wanda ya rawaito mana hadisin nan al-Aslami. Fa qala sai ya ce lam yakun bihi ba'sun, ai ba da laifi. Kaga hadisin sa ingantacce ne kenan. Sun hukunta ma lam yakun bihi ba'sun, ba da laifi. An gane ko ai mata shi ma ya ɗauka kara. Amma wa akhuhu dan uwansa Unais bin Abi Yahaya, kaga babansa ɗaya, shi Muhammad bin Abi Yahaya, Unais bin Abi Yahaya asbatu minhu ya fi shi inganci. Haka suke sai su hukunta ma shi ma in ya rawaito hadisi la ba su bi.
Daman Imam Tirmidhi ya kan hukunta mana hadisi ko? To gashi yana ɗauko mana daga manyan manyan malamai, an gane Aliyu bin Abdullahi al-Madini ba, da ainihin wato wa da Yahaya bin Sa'id al-Qattan, waɗannan ƙarshe ne suka ce ma wane ya inganta, da irin su Imam Ahmad, irin su Yahaya bin Ma'in, in suka ce ma wane ya inganta, ya inganta. In suka ce ma wane kana ɗaukar karatu a wajensa, ba a ɗauka. An kiyaye da kyau ko? To gashi suna hukunta mana Muhammad bin Abi Yahya, suka ce eh babu laifi, in an ɗau hadisin sa babu laifi, amma ɗan uwansa shine Unais bin Abi Yahya Asbatu bin ya fi shi inganci, ya fi shi kiyaye karatu. Ai lam yakun bihi ba'thun wa akhuhu Unais bin Abi Yahya asbatu minhu ayyahu Muhammad, ya fi Muhammad bin Abi Yahya al-Aslami ya fi shi inganci, ya fi shi inganci. Na'am. To shine dai nan sabanin da malam ya ta kawo mana. Akwai saɓani da aka taba samu daman tsakanin malaman tafsiri, wasu sai masallacin Quba ne, saboda wai zahirin ayat tana nuna a nan annabi ya fara sauka ai ko ya fara ginawa, tunda har ake ke cewa fihi rijalu yuhibbuna an yatatahharu. An kiyaye. To shine a nan malam yake ta cewa duk sabanin da aka yi ga abin da Imam Shaukani ya faɗa. Shi ma Imam Shaukani sai ya ce ai magana masallacin Annabi ne shine, saboda hadisai sai yayi da suka nuna haka. Sai ya ce hadha allazi qalahu Shaukani, abin da Imam Shaukani ya faɗa, wa khatarahu qablahu Ibn Jarir, daga cikin manyan manyan malaman tafsiri Ibn Jarir yana ciki. An gane mai tafsiri ne da ma'thur, mai tafsirin ayoyin Alkur'ani ne da hadisai da maganganu na sahabbai, shi ma ya zaba ya ce masallacin Annabi ne. Wa Ibn Atiyya shi ma malamin tafsiri ne, wal Qurtubi shi ma malamin tafsiri ne. Abinda suka faɗa ɗin nan fi tafsirihim, a cikin tafsiransu, min tarjihi qawli man qala bi zahira hadith al-babi, an gane suka rinjayar da wanda ya tafi akan wannan hadisi na wannan babi wanda yanzu Imam Tirmidhi ya kawo mana, min annal masjida, wani masallaci ne allazi ussisa ala taqwa, huwa masjidun nabi, shine masallacin Annabi, la masjid Quba, in ba masallacin Quba ba, shine tahqiqun haqiqun bil qabul, tahqiqi ne mai kyau kuma shi cancanta a karɓa. Ma'ana duk tafsirin nan da za ga an yi saɓani, wasu ce masallacin Annabi ne, wasu ce masallacin Quba ne allazi usisa bit taqwa. Wannan hadisi sahihi ingantacce da Imam Muslim ya rawaito da wasu hadisan ma, an gane. Kuma sannan ga abin da Imam Shaukani ya tafi akai, Ibn Jarir ya tafi, At-Tabari, Ibn Atiya ya tafi, Imam Al-Qurtubi ya tafi, malam Shehu ta mata a ɗauka saboda me? Li muwafaqatihi as-sarih as-sahih min al-manqul, saboda ya dace da hadisi sarihi sarihi, malam kuru-kuru, babu batun tawili a wannan hadisin, an gane, kuma ingantacce. Har ma wasu sun yi rigima, suka je suka tattaki suka je wajen annabi, kuma hadisi sahihi, annabi ya ce masallaci na ne, da kuma rigima zai hadisi kuru-kuru, babu wani zancen baya ba zai karɓi tawili ba wannan hadisin. Wannan magana ita tafi a ɗau hadisin masallacin Annabi shine allazi ususa ala taqwa. Amma duk da haka, kamar yadda annabi ya faɗa, wancan hadisi ne shi ma masallaci ne mai falala, ga falalar ta sama. Babu ma ja'a fi salati fi masjid Quba'in, babin da ya zo akan falalar yin sallah a masallacin Quba. Dama annabi ya ce wa fi zalika khairun kathirun, a wancan ma akwai alkhairi mai yawa. Yana sa to kaga suna cikin masallatai, an gane, na asali masu alkhairi mai yawan gaske. Quba bi dammi alqafi, da yi wa qafun nan ainihin damma, kakkace qaba, kakkace kiba, Quba ake cewa inda aksar ahlul lugha, mafi yawan malaman lugha kan abin da suka tafi kenan. Akwai daga cikin Larabawa man yuzakkiru, wanda yake barin sa a matsayin muzakkar, an gane, dan haka fa yasrifuhu, ya nemi tasrifi, shine sai ya ce quba'un, tunda namiji ne, yana zuwa a matsayin kalma ce wacce take muzakkara a larabci, sai ka ce haza quba'un kenan, ba za ka ce hazihi quba'un ba. Dan Allah ana ganewa, eh dai ka zakkara shi. Wa minhum man yu'annithu, daga cikin saƙon da yake ɗaukar sa mu'annasi ne, to fala yasrifu, idan an ce kalma ce a larabci mace ce, a larabci mace ce, to ba sa sarrafa shi. Sai sa suka ce za ka yi cewa haza, sai ka ce hazihi quba'u, ma'ana ba za ka yi muku tanwini ba. Yanzu sanda muka ce masjidu quba'in, ba za ka bai ka ce masjidu quba'a, hasali ma ba zai karɓi mai zai karɓi kisra ba, sai dai karɓi fataha ta tsaya a matsayin kisrarsa, saboda me? La yansarif, fala yasrifu. An gane da kyau ko? La yansarifu, baya karɓar tanwini, ballantana ya karɓi kisra. Dan haka duk inda ka gani, in ka duniya ya ce masjidu quba'a, kar ka ce ya kuskure.
Kai da kace masjidu Quba'in, kai ma kana ce kai kuskure, domin a nan wajen ya zo a matsayin muzakkar kenan. In mu'annas ne shine ba zai karɓi tanwini ba. Da shi da ainihin Hira'u ko Hira da a larabci ɗaya ne. Shi ma akwai allazi man yuzakkiruhu wa man yu'annisuhu wa man yasrifuhu wa man la yasrifuhu. Zaka yi cewa Hira'u, Hira'un, ina fata an gane. To kuma har sun ce ma ya halatta kai man madda, ya halatta kai man qasaru, kamar yadda na faɗa. Zaka yi cewa Quba, zaka yi cewa Quba'u. In ka ce Quba makasuri ne, in ka ce Quba'u mamdudi ne. Tafiyan mul biyu ce ko mul 3 tsakaninsa da cikin Madina. Mul ba irin na da, ba irin mul na yanzu ba, dan mul na yanzu yana dan tsayi. Dan Allah ana ganewa, kamar da na gaya muku tsayinsa, kai ni bana jin ya kai ma daga masallacin Annabi zuwa Quba, bana jin ya kai kamar daga cikin gari zuwa nan Sharaɗa. Malam ba shi da nisa ko kaɗan. Ina fata an gane. Dan da an fara tafiyar na gama dan mu ma waye ba ne da ƙasa za mu rinka zuwa. An gane, kuma duk da Allah ya ƙara mai da ni a ƙasa zan yi. Yana bi diddigi na ji a ƙasan Allah ya yarda, dan neman ɗabbaka sunnar Annabi sosai da ku. Wa masjidu Quba'in, masallacin nan na Quba, huwa masjidu Bani Amr. Shine aka yi saɓani ayi da dan Bani Amr dan can. Ba yanzu yanzu da muka karatun nan ba, to da mun masallacin yana kabilar mutanen ƴaƴan Bani Amr, Amr bin Auf. An gane, haka ake kiransa a kabilarsu a nan aka a unguwarsu. Kamar yanzu na gaya muku unguwa unguwa, to duk in ka bi diddigi wannan unguwar gaba ɗayan ƴaƴan mutum ɗaya ne. Kamar da ma misali kamar nan Sharaɗa gaba ɗaya in ka tattare masa ce ƴaƴan Bani Amr ne haka suke. To ita unguwar gaba ɗaya ita ake ce mata Bani Amr. To a nan masallacin Quba ɗin yake. An gane, sannan alame ala wa huwa awwal masjidin, shine farkon masallaci asasahu Rasulullah. Annabi ya foundation ɗinsa ya gina shi, aka gina shi a zaman da yayi. Haka masallaci ne mai daraja, malam madaukakin masallaci. Wa qala al-Fayyumi, babban malamin lugha ne, ya ce Quba'u wani guri ne kusa da cikin garin Madina, yana ainihin ɓangaren kudu da Madina, tafiyar mul 2 ce shi a wajensa. Kaga wasu sun ce mul 3, wasu sun ce mul 2. An gane, wa huwa bi dhammil qafi yuqsaru wa yumaddu. Kaji karatun da na gaya ma, zaka yi maka kasaru ka ce Quba, zaka yi man madda. Madda shine ka ce Quba, ka daga ka faɗi wannan alhamza din. Yanzu ka ce Quba kai daidai, Quba kai daidai. Wa yusrafu, an yi masarfu, wala yusrafu, kuma wani an ga dama ba za ka yi masarfu ba. Ma'ana za ka iya matanwini kuma za ka iya matanwini. Idan kai matanwini to shikenan, shine an masarfu. Idan ba kai masarfu ba shine ba za ka yi matanwini ba. Yanzu in ya zo da idafa ma sai ka ce masjidu Quba'a, ba za ka ce masjidu Quba'i ba. In kuma ga dama ka ce masjidu Quba'in yayi. In wani ya ce ma masjidu Quba'in ka ce kuskure, tunda an ce yusrafu din. In ka ji an ce masjidu Quba'a kar ka ce malami ne, ka ce masjidu Quba'in. An gane, domin an ce la yansarfu din ma. Dan Allah ana ganewa. Shi ma wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa, Fahad kenan, Allah ya ji kansa malam, ya aikata alheri mai yawa, ya ƙara shi. Dan akwai masallaci, masajidul asariya ake kiransu, masallatai masu tarihi wanda suke da tushe, ko annabi ya je gurin ya yi sallah a gurin, to sai mutanen unguwar ya su masallaci a wajen. An gane, ko kuma a'a, annabi ya je unguwarsu ya yi sallah a wajen. To ana kiran irin waɗannan masallacin, ina jin sun kai masallatai 20 da wani abu. To akwai wani bawan Allah wannan wanda ya yi tarihin masallacin Annabi ne, to ya bi waɗannan masallatan su ma ina fata an gane, ya yi littafi a kansa ya sa musu masajidul afariya. An kiyaye da kyau ko? Duk wani masallaci da annabi taɓa zuwa a Madina, banda masallacin sa, ai zai je unguwar ko sallah ta riske shi, yi sallah a wajen, ya zama masallaci mai tushe, masallaci mai asali. An kiyaye da kyau ko? Kamar masallacin Quba ɗin nan, kamar masallacin Juma'a, masjidul Juma'ati, shi ma kana baro Quba ina nan, shine annabi randa ya baro Quba zai shiga cikin Madina ranar Juma'a ne. Yana tawowa ya zo daidai masjidul Juma'a, sai aka sauka da ainihin ayar wajibcin sallar Juma'a. A nan ya tsaya ya fara Juma'a, duk duniya a nan ya fara Juma'a. To an yi masallaci a wajen, shi ma na kiransa masjidul Juma'a. To irin wannan masallaci ya bai da tarihin su, shi ma na je masallacin idan ina nan kusa da Quba ba nisa. An gane ko? Daga masallacin Quba an gane akwai wani titi, ba za ka iya ganewa ba ko ba ka bari, akwai wani titi da kawai dan titin wata gona ce ta tsare tsakanin masallacin Quba da gano masallacin ma. Dan ta daga masallacin Quba in ka tsaya za ka hango masallacin. To akwai wasu gonaki ne dirka dirka su suka tsare, amma kana matsawa da gonakin akwai wani titi, kana bin titin za ka hango masallacin. Kai wani sa'in ma za ka je masallacin Quba dan baka waye ba ne, ta gaban masallacin ake shige da kai ɗauko ka a mota.
Ta gaban masallacin za su zagaya ya su kai ka masallacin Quba, babu nisa tsakanin su, kamar daga nan zuwa gidana ne. An gane kawai hidaya ce yanzu gano gidana, kaga gidajen nan ba za su haɗa suka gano gidana ba, da haka ba yana kawo gidana. To shi ma masallaci ne mai tushe mai asali, tunda a nan aka fara juma'a. To duk irin wannan masallatan, an gane, babban ma a wannan bawan Allah Fahad ya ƙara jaddada su. Da gini ne na ƙasa ma, an gane ko, ba su da faɗi, ba su da girma, ba a yi musu gini na zamani ba kamar masallacin nan namu yanzu da aka ƙara shi ko aka kuma sake shi ya zama mai kyau. To wannan bawan Allah duk sai ne waɗannan masallatan aka narka kuɗi aka sake su, waɗansu aka ƙara su ma, kamar yadda masallacin ainihin wato kuma ɗin an ƙara shi. An kiyaye da kyau, ba haka yake ba, ƙato ne yanzu, amma da ai ɗan ƙarami ne. An kiyaye da kyau ko? Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa ainihin wato ya sa mar ladan a mizani. To shi ma masallacin Quba dina da masallacin da aka gyara shi dan yanzu yayi kyau ƙwarai da gaske. حدثنا محمد بن العلاء أبو كريب كينا وسفيان بن وكيع قال حدثنا أبو أسامة عن عبد الحميد بن جعفر قال حدثنا أبو الأبردي كجامل لي domin majhuli ne, amma hadisin ya inganta bi shawahidi, yana da shawahid, an gane. Amma sababin wannan bawan Allah wannan isnadin bai da inganci, sai dai ka ce sahal hadithu, kamar yadda Imam Tirmidhi ya inganta wannan hadisin a darajar hasanun, ba darajar ainihin A ba, yana da darajar B ne. Saboda me? Saboda Abul Abarad maula bani Qadamata, an gane da kyau ko, shi majhulul hali ne. Annahu sami'a Usayd ibn Zuhair al-Ansariya, shine yaji Usayd bin Zuhair al-Ansariya sahabin annabi ne, wa kana min ashabin nabi. Gashi nan ma ya kare ma bayani, yana daga cikin sahabban annabi shi wannan bawan Allah mai suna Usayd bin Zuhair al-Ansari. Yuhaddisu, shi ya je yana ba da labari anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qala, annabi ya ce as-salatu, yin sallah. Kalmar nan ta as-salatu ka rinka kiyayewa, ba an samu al ba, ba ce aka yi salatu ba, as-salatu yana nuna ma kowace irin sallah, sallar farilla ce ko sallar nafila ce, idan ka je ka yi ta fi masjid Quba in a masallacin Quba, ka umratin, Allah zai baka ladan umra. La ilaha illallah. Ka ko in ka je sai ka yi waita. Dan haka akwai wani zuwa da ni kullum sai na je masallacin na yi sallah dan samu ladan nan da umra. A yayi kyau malam, yana da kyau, tunda ai kwanan nan zaka baro garin ku, in ka daɗe sati, mafi yawa mutane sati suke ne sati 2 a wannan lokacin, tunda da azumi ne. Idan aikin haji ka je da wahala kai sati 2, in ba kun je da wuri ba shine ku dan daɗe gargarin da sati guda. To in Allah ya ma arziki ka je sati guda ɗin nan, malam, daman kuɗin da ka tafi da shi ya zama irin wannan ibadar zaka rinka yi, ba wai ka tattaro guzuri ba. Kullum sai na biya riyal 5, sai in je in na fito ƙarfe 11, 11 nake fitowa daga gida ko shi 10 ma yan tafiya ta wancan masallacin. Gobe ka je kai ta sallah, kai ta nafilfili don ka samu wannan ladan. Duk inda 12 ta kuma ya ka dawo masallacin Annabi, dan farilla a ciki ni ina ganin ya fi balala, ko ba haka ba ne? To dabarar da nake yi kenan, kai wannan dabarar kai ma an kai a nan guzuri na ya kare. Kullun kullun ne har ran da za mu dawo ya da kwana 17 ba. Kaga kullun ka je sala'a salatu ko ce irin sallah ta farilla ko ta nafila, wani sa'in ma har ta farilla irin na zauna ne. Ina fata an gane, da na tafi da la'asar bayan azhar a masallacin Annabi yayin tafi can sai ne la'asar, sai kuma ka dawo wannan masallacin Annabi. Kaga wannan ka rinka dabara da zaka kwakwai lada, yana da kyau. Domin me? Kowace irin sallah idan kai shine ma'ana as-salatu, sallar farilla ce ko ta nafila ce, in kai masallacin Quba an kame ka umratin, kamar umra ne, kuma tafi can gaba dan shine asalin masallacin. An gane sahun farko, sahu na biyu, asalin masallacin tunda an makari, kamar da na ga muku an makari da yawa, asalin tsakiyar masallacin nan daidai da to nan wajejen ka rinka nan ka samu dacewa da inda annabi ya sallah da inda sabon annabi suka yi sallah. Duk da cewa duk masallacin da aka ƙara yana ɗaukar hukuncin masallacin. Wannan ita ce fatawa mafi rinjaye. Kar ka ce dan an ƙara masallaci bari rinka tafiya ko ina man kai a cikin masallacin kuma kana da wannan ladan. An kiyaye da kyau ko? Kawai wannan ne na dan nusatar da kai. As-salatu, annabi ce kaga sallah fi masjid Quba'in, a masallacin Quba, ka umratin, daidai take da ladan umra. Ka ku ai sai kai wajen zuwa dan ka rinka samun ladan umra, domin in ka tawo kuma shikenan. Ko ba haka ba ne ko? Allah ka datar da mu. Annabi duk sati sai ya je, kamar yadda za mu ji hadisin yanzu. Ana bila baradi maula bani Kha'amata annahu sami'a Usayd bin Zuhair, yaji an gane Usayd bin Zuhair al-Ansari mutumin Madina ne, wa Kana min ashabin nabi, yana daga cikin sahabban annabi, yuhaddisu an annabi, yana ba mu labari daga annabi, yace as-salatu al nan kajilil jinsi ce, kowace irin sallah ake nufi, salatul fard wa salatul nafil, kowace irin sallah idan kai a masallacin ku ba kai malaman nan sun caba, yanzu yan unguwan nan sun caba, ko ba haka bane? Wanda su a unguwar zai yasa kaga yasa annabi ya ce wa fi zalika khairun kathirun, shi ma.